Inna ilaina iyabahum. Allah ce zuwa gare mu makomarsu take. Gunmu da su dawo, in ji Allah. Kowa ya gama zirga-zirgansa, Allah ce zai zo ya same ni. Shi ne ma'anan inna rabbaka labil mirsad. Allah ya ce ina jiran kowa. Allah na nan a madakata yana jiranka. Duk abin da za ka yi, ka gama shaye-shayenka, ka gama bushe-bushenka, ya ce yana jiranka. Eh, shine inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jiran kowa. Duk ka gama, inna ilaina iyabahum kenan. Duk abin da kai nan kai ka gama. Allah ya ce ina dakonka. Za ka koma ko ba za ka koma ba? Koma. Wata rana duk wannan labarin ya wuce. Duka ya wuce. Amin. To shi yasa ita rayuwa lissafi ake mata. Wala duk dabaranka baka isa ka fita a sunnar Allah ba. To amma shi mai hankali, dama hankali a yaren musulunci shine abun da ya maka jagora zuwa ga dacewa. Dalilin da yasa yaro za a ce mishi bayi da hankali, za a iya tura shi makaranta ya ki tafiya makarantar, ya je yi ta wasa. Saboda bayi iya gane bambanci tsakanin wasa da karatu. Ibnul Qayyim ya ce, kuma ko da mutum zai iya bambance tsakanin wasa da karatu, ya san karatu ya fi wasa, in kuma ya gagara tafiya karatun, har yanzu bayi da hankali. Abubuwa ne guda huɗu su suke mai da mutum mai hankali. Abu na farko, ya iya bambance abun da zai cutar da shi daga abun da zai amfanar da shi. Ya iya bambance abun da zai cutar da shi daga abun da zai amfanar da shi. Yanzu kaga yaron da ya tafi wasa ya ƙi zuwa makaranta, ai bayi iya bambance abu mai amfani da mai cutarwa. Ya ce to koda kuma kana da ƙarfin tunanin da za ka iya gane abu kaza mai amfani ne, abu kaza mai cutarwa ne, amma ba za ka iya tursasa kanka zuwa ga mai amfanin ba, ba za ka iya tursasa kanka gujewa mai cutarwa ba, ya ce har yanzu baka da hankali. Duk wadda ka gan shi da sigari a hannunsa, ya yadda sigari tana cutar da shi, to amma bai zai iya rabuwa da ita ba. To akwai hankali? Shi kansa ya yarda ba kyau, abu ne da zai taba mai mutuncinsa, abu ne da zai taba mishi addininsa, abu ne da zai taba mishi lafiyarsa. To amma ya gagara rabuwa da ita. Me bambancinsa da wadda aka tura shi makaranta ya tafi wasa? Babu. Ba wanke riga da guga da iya karya hula shine hankali ba. Hankali shine ka iya gane abu kaza zai cutar da kai, abu kaza zai amfanar da kai. Wannan kwanciyan kabarin, Allah kaɗai ya san iya adadin wadda muka kai su suke kwanci. Ka san da gaske ne, ka san gobe ko jibi da a kai ka, amma duk abin da ake yi a kabarin ba abin da ka tanada. To akwai abin da da a fasa ne a kanka? Tambayar da za a yi don baka santa ba sai a fasa ma tambayar? Abin da za a maka in baka amsa ba sai a fasa yi maka don baka sani ba? To amma mutum yana zaune abinsa, bai sani ba, bai damu, bai sani ba. Kullum muna faɗa alƙur'ani wannan, wani ya ɗau ƙur'anin, duk inda kaga alƙur'ani da wasalinsa. Ƙur'ani wannan, ya ɗauki alƙur'ani ya karanta, ba zai iya karantawa daidai ba, bayan bai iyan ba, kuma bai iyan ba, bai dame shi ba. Duk inda kake so yanzu ka koyi karatun alƙur'ani, ko yaran anguwanku da su koya maka. Yanzu akwai wadda ya isa ya je bai iya karatun ƙur'ani ba, Allah ya karɓi excuse ɗinsa? A 'ya'yanka da su koya maka, in kana da jikoki da su koya maka, 'ya'yan makwabta da su koya maka, ustazan anguwa da su koya maka, a ko'ina yanzu za a to baka iya ba, kuma baka damu baka iya ba, kuma rashin iyawan kai baka ɗauke shi kayan gabar ba ne ma, kuma da a je a kwantar da kai a kabari. Jama'a mun fahimta? To haka rayuwa lissafi ake mata. Ka lissafa shekara nawa ne a kanka. Kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka. In lokaci ya tafi, ka yarda ya tafi. Ka shirya matafiya, ka shirya matafiya. Kar ka ɓata lokacinka, kar ka ɓata lokacinka.
Kar ka ɓata lokacinka, kar ka ɓata lokacinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata daga 60 zuwa 70 duk da su mutu. Wa aqalluhum, annabi ya ce mafi kashin su ne man yajuzu zalika, wadda zai ƙetara 70. Ka je ka tashi a cikin masallacinku ka ga mutane nawa ne masu shekara 80. Ka leƙa, ka leƙa, baka gama shekara 80 ba. To yanzu kai kuma kana da 50 ko kana da 60, to kana jin kai ne za a bar musu a masallacin mai shekara 80 din? A tunda da yanzu kai ka duba baka ga mai 80 din ba, to kai yanzu kana jira kai ne za ka saura mai 80 din? Ka ga baka ma kanka lissafi ba. Annabi ya ce daga 60 zuwa 70 galibin al'umma na duk a nan da su mutu. Duk a nan da su mutu, 60 zuwa 70. Jama'a mun fahimta? To idan kana da 40, kaga sai ka yi tunanin saura nawa. Idan kana da 50, sai ka yi lissafin saura nawa. Kaga abin da ya rage ya ishe kama istighfari tukunna. Haka ne? Eh, ya ishe kama istighfari tukunna. Ka duba badakalar da aka yi a secondary school. Ka duba tasowanka, abubuwan da aka yi. Haba malam, har yanzu bai kamata ka ɗauki layi mai kyau ba? Me ya rage? Wani yawo da ka yi? Me da ka nema? Me da ka samu? To amma ka ka samu mutum yanzu ya yi aikin ya gama ya yi ritaya, in ka ji ashar a bakinsa, a ba malam. Da waɗannan shekarun? A to shine kowa haka annabi ya ce mafi hankali shine wanda yake tuna mutuwa da abun da zai biyo bayan mutuwa. Wannan shine wanda ya fi kowa hankali. Ayyun nasi akiyas, aka tambayi annabi a mutane wa ya fi dabara, wa ya fi wayo, waye mafi hankali a cikin muminai? Ya ce aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Wadda ya fi su tuna mutuwa, wadda adadin tuna mutuwansa ya ɗara na sauran, annabi ya ce ya fi kowa hankali. Wadda ya fi tanadi ma abun da zai biyo bayan mutuwa, annabi ya ce a hankali shine first class. Ɗazu na yi sallah babayo, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta mishi. Shekaran jiya da asuba jikin ya tashi, wannan wunin kawai ya yi da daddare Allah ya mishi rasu. Ɗazu muka yi sallansa. Gaba ɗaya da ciwon da barin duniyan auwi ne, ba ma fa kwana ba ne. Da ciwon yana zaune lafiya, ciwon ya fara kafin ya tafi. To yanzu don Allah kai me kake da shi na tabbas? Don Allah mala. In ka ce a'a kai baka da hawan jini, a'a baka da kaza, an ce maka magana hawan jini ne? Ba shi ba ne. Magana ne kawai na ka shirya. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa kuma kwanciyansa hutu yake yi, Allah ya sa hutu ne, Allah ya sa hutu ne. To shekaran jiya yadda muke tare nan haka ake tare, yadda muke tare nan haka ake tare. Yanzu yana kwanci. So nan ko kama kanka nasiha ko kar ka yi ruwanka, ko ka gyara ko kar ka gyara ruwanka, ko kama kanka izina ko kar ka yi ruwanka. In dai ka mutu mutane za su taru su ma sallah. Allah ya ce inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Allah ya ce sannan hisabin su yana kanmu, mu ne da mu yi ma kowa hisabi. Allah ya sa hisabin mu ya zama mai sauƙi ne ranar alkiyama. To jama'a, wannan shine ƙarshen suratul gashiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wadda muka yi kure Allah ya yafe mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.